Cewa ita la tadkhulaha wa hiya ajuzatu, ba za ta shiga aljanna ba tana tsohuwa. Ma'ana ita wannan matan ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tsohuwa ne, sai ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya shigar da ita aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta koma tana kuka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan ayan na cikin Idza Waqa a suratu Rahman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ansha'na hunna insha'an, ya ce haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙira aljanna, faja'alnahunna abkaran, sai ya sanya mata 'yan mata irin 'yan shekara shi daga 12, 13, 14 ne, irin 'yan mata irin wanda ake musu auren ƙauyen nan. Ka san 'yan matan da ake auren a ƙauye su ne ƙananun 'yan mata, kusurin 'yan mata. So faja'alnahunna abkaran, sai ka sanya su daki daki. Amma na birnin ku yi haƙuri. Yawa, daga 'yan matan ƙauye shine ƙa'ida yadda ake fara auren da mace. Yawa, sai ya sanya su a abkaran, ya sanya su wato sa'o'in juna. Ya ce ma'ana, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ba ya shiga mata aljanna, wato sai ya mai da su 'yan mata sa'o'in juna sannan yake shigar da su aljanna. Wato ma'ana ko da kin tsufa ba za a saki aljanna ba, ko da ka tsufa ba za a sanya ka aljanna ba, sai an mai da kai saurayi ko sai an mai da ke budurwa. A da Haisamu yaka kawo masa naman akuya, yaka ce masa ka annaka alimta hubbuna lillahi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya farin ciki, yace kaman ka san abin da muke so ga nama shine naman akuya, musamman cinya akuya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abinci a kashin gide, sannan kuma baya cin abinci akan tebur. Yawwa, annabi idan ka kawo wasu abubuwa ka ce bid'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, to kai ma kakka ci abinci akan tebur, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci akan tebur. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a yana kiran, yana amsa gayyata, ko da a ce yaron da yara ne irin ɗan ƙananun yara suka shirya taro ko maulidi haka, saboda tun a lokacin Annabi ana maulidi, kamar yadda tun a lokacin Annabi ana shi'irci, to haka tun lokacin Annabi ana maulidi. To ko da ƙananun yara ne suka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana zuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsan hadiya, wa yaqbalu hidaya, yana amsan hadiya walau annaha jur'atul labani, ko da kurɓan nono ne, ko da a ce kamar yadda yanzu nan wani za ka ga an sha abu an ɗan mai tayi ko an ba shi ɗan kurɓa sai ya ƙi. To shi ma a sha abu a baka kai ma ka ɗan taɓa, sunna Annabi shi ne. Ce ko da ma kurɓa ne aka kawo Annabi yana sha, baya wucewa. Yanzu nan wani idan an maka tayi ka ansa, sai kai ana baya wuce tayi, sai ka gana ai wani ba wani ma daga an ga ya karo an san cewa idan aka masa tayi zai ansa, sai ka ga an ɓoye kai a rayuwarsa. Wannan littafin ta ya Rasul, wanda garin mai shirin ya rubuta ta, ta kawo mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya a duniya guda 500. Ba duka bane, guda 500 ne aka tsinto. Idan kana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau ka riƙa koyi da ɗabi'unsa. In kana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya idan ka riƙe ta ishe ka rayuwa. Idan ka riƙe gaskiyarsa kai koyi da ita, ta ishe ka rayuwa. Idan ka riƙe amanarsa, ta ishe ka rayuwa. Idan ka riƙe alƙawarinsa, ta ishe ka rayuwa. Kai hatta kwalliya Annabi idan ka riƙe ta ishe ka rayuwa, musamman a wannan lokacin. Wannan lokacin idan kai malami ne, in ba kai ɗan wanka ba ne ba a yin ka. Idan kai sha'iri ne, in kai mawaƙi ne, Ko me kake a wannan lokacin, idan kai ba ɗan wanka ba ne, zaka ga ba a yi a gidan kuma sai a zo da shawari, ka ba da shawara a ƙini. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana yadda za mu komai na rayuwa. To a wannan littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi ya kwalliya da gayu. Hatta yi wa madubi da kuma mata suna yi, to sunna Annabi ne. Saboda haka ku ƙara riƙewa da kyau. Ba zan manta ba, wata ran da safe na zo wucewa, sai na ga wata budurwa ta fito za ta je makaranta, sai ɗan ɗauko a yawa ta zo wucewa ta wajen wata mota haka, sai ta ɗan hakan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin, baya kakaci sai ta gaskiya. Akwai mai wasa da dariya amma ta ƙarya, akwai mai barkwanci ta gaskiya. A shi ne ce ja'atu imra'atan, wata rana wata mata ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat ya Rasulullah, sai ce ya annabin Allah, ahmilni ala jabal, tace ka ɗora ni akan raƙumi. Sabida a ƙa'ida ta Larabci, idan aka ce jamalu shine raƙumi, amma da yawa ɗaliban Larabci ba san naƙatun da sunan raƙuma ba. Yawanci an fi riƙe jamalu a raƙumi. To idan aka ce jamalu, namijin raƙumi, naƙatun ita ce taguwa, macen raƙuma kenan. Sai ta ce a hamulni ala jabali, ya ce la a hamalki illa ala waladin naqati, ya ce ba zan ɗora ki ba, ba zan ɗauke ki ba sai dai akan ɗan ɗan taguwa. To shine sai ta ce la ya ɗiƙi, ta ce ba zai ɗauke ni ba ya Rasulullahi. Sai ya ce faƙara, sai ce la amalki illa ala waladin naqati, ya ce ba zan fa ɗauke ki ba sai dai a ɗan ɗan taguwa. To shine sai faƙala la hannasu, sai mutane su fashe mata da dariya. Kaga anan shi ma a duk wanda yake wajen nan sai ya ci dariya har sai ya ƙoshi. Saboda idan ba da dariya ne al'adanka da wani kwamadi, baka kai Annabi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane sai mata wa hal jamalun illa waladun naqati, shin wai akwai wani raƙumi wanda ba taguwa ce ta haife shi ba? Ko sai matan ta kai kasake. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ka ce kai gashi ko yanzu kuka zo, abinci ya ƙare. A sai yara ya ce aikin ɓoye shi a ƙasan gado. Ya ce ba yanzu ki ɓoye ba a ƙasan gado. Kawai sai uwan ta ji kunya. To irin shi da ma ta tsaya ta bada. To ka ga wace aiki da ɗabi'un Annabi a nan ba, ka ga ta aiki da ɗabi'un Annabi na kyauta, ka ga ba za ta kunyata ba da ta faɗi gaskiya. Shi yasa yana daga cikin faɗan gaskiya, duk abin da za ka yi ka faɗa gaskiya, ko me za a maka. Shi ma ɗabi'un Annabi ne. Yawanci abubuwan da aka muna shan wahala a rayuwa, wallahi rashin bin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka ɗora mu a kai. Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai, to haka Allah ya ce a yi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin naman zomo. Shi ma cin naman zomo suna Annabi ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya sa zobe, a zoben azurfa. Saboda sansa da zobe ma, akan zoben nan sai aka sa a kalmar shahada aka rubuta akan zoben. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya kakaci. Ko kun san me kakaci? To idan ma baka sani ba, shine barkwanci ko wasa da dariya. Akwai wannan masu shirya comedy da kuka gani, shi ma akwai comedy da idan an shirya shi ma za ka gansa ba ƙarya ba ne. To duk comedy da kaga an shirya shi wanda ba ƙarya ba, suna Annabi. Da yawa akwai abubuwan da ɗabi'un a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su ya koyar, saboda ɓoye suke a wasu littattafai, ba a san su ba. A wai na ga ba ku dariya ne, ta kasa Annabi ne baya ba ku nishaɗi, amma kuma Yan comedy suna yin comedy kuna dariya? Eh? Gaskiya ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya kakaci. To saboda haka sai kakata Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za mu kawo ta ta ƙarshe daga ita, saboda lokutan da aka ba mu ya cinye. A za mu faɗa kakata Annabi sallallahu alaihi wasallam a ta uku a wannan lokaci kenan. Wannan littafin da kuke gani, irin wannan abubuwan da nake kawowa ya zo guda 500 a cikin wannan littafin. Maulana Shehu mai shirin ya rubuta ta guda 500, sai da Shehu ya kawo su. A kakacin da na ƙarshe da za mu kawo, wa ƙalar lahu ukura, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta sake zuwa masa kuma. Faƙalat ya Rasulullahi, sai ta ce ya manzon Allah, Allah, ta ce ka roƙi Allah an yi rukulani jannata, ya shigar da ni aljanna, saboda ta san cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka roƙa Allah yana yi. A faƙala sai ya ce, faƙala sallallahu alaihi wasallam ya ummu fulani, ya ce ya ummu fulani. Idan aka ce ummu fulani kamar alkunya ne, maimakon ya ce ya kira sunanta ga ɗau, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kara, ya fi kowa iya kara, shi ya koya mana kara. A ya ce ya ummu fulani, ya ke uwar, sunna Annabi ne. Eh, sunna Annabi ne wannan kwalliyar da ta yi. A lokacin da naga tana kwalliyar nan, sai naga ta tuna min da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kwalliya, duba madubi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fara duba madubi. Haka sa kwalli, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa kwalli. A bayanai sun nuna cewa a wannan littafi ga nan wayan zubul fil mir'at, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba madubi. Sannan kuma da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tafiya sai da kayan kwalliya, kamar yadda kuga mata suna zuwa suna yawo a ko makaranta za su je, sai ka ga mace a cikin aji tana kwalliya da ɗan kayan kwalliyarta, ko kuma ta je gidan biki ta ɗauko tana gyara kwalliya. To wannan sunna Annabi ne shi ma, amma da yawa wannan sunna jama'a ba san ta ba. Wannan yawo da kayan kwalliya ana tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yanda zai je zai yi tafiya to da kayan kwalliyan shi, saboda tsafta na Annabi. Sannan idan zai kwanta sai ya yi aswaki, yawa yakan yi aswaki idan ya tashi ƙiyamun laili ma yana aswaki. Sannan idan zai je sallan asubahi ma yana, idan zai yi alola yana aswaki. Sannan mafi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a rayuwansa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a rayuwansa ɓangaren abin sha shine ruwa mai zaƙi. Ahabbu sharabu ilai alhuru baridu. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so ɓangaren sha, to idan kana son abu mai zaƙi, shi ma kana son sa, to shi ma shan zaƙi.
أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, kafin abin magana ya kai bakin maulanmu a alheri Malam Mubarak radiyallahu anhu, zan gargaɗe mu da irin gargaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan gargaɗe mu, zan ja mana kunne da irin jan kunnen da Allah ya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu shiga taitayin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi sahabban manzo Allah, ya jawo sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kunne.
Ya faɗa musu cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabiyikum. Wallahi summa tallahi, wallahi maimakon ki zo ko ka zo gurin maulidi ka samu ka tafi da hasken maulidi, da hasken soyayyar maulidi, da ladan da ake samu a gurin maulidi, da rahama da ni'ima da duk ake samu a gurin maulidi, to wallahi za ka tafi cikin tsohuwar Allah da ta mala'iku. Domin me? Ana gurin da rahama ta sauka, wanda mun yi ittifaƙin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan guri mai albarka. To in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan guri mai albarka, to yaya za a yi ba za mu iya kama kanmu ba?